Jacob Zuma, tsohon abokin Nelson Mandela kuma tsohon shugaban ƙasar South Africa, daga Burkina Faso ya ce 'yan Afirka mu farka, lokaci ya isa da mu tashi mu ƙwace Afirka mu daga hannun duka wasu wanda suke mana mulkin mallaka. Da nasara babba wanda sojawan Mali suka yi akan 'yan ta'adda, da ziyarar Prime Minister namu zuwa ƙasar Qatar inda zai halarci wani babban taro da ake yin shi na bunƙasa arziki, da sauran labaran ƙasarmu Niger da ƙasashenmu. Da farko dai zancen samun incin kai. Jacob Zuma ya sabka a Burkina Faso kuma yau kusan kwanan shi 4 a Burkina Faso bai tahi ba. Wannan cikin wani abu ne wanda akwai mutane da ake kiransu diaspora Afro-descendant, mutane wanda baƙaƙe ne, suna ga asalinsu 'yan Afirka ne daga duka duniya. Kusan mutum 700 suka sauka Burkina Faso, suna nan suna ƙara kama ma Burkina, suna ƙara kama ma Afirka gaba ɗayanta daga Burkina Faso don cewa mu samu 'yancin kanmu. A cikin visit kin wa'annan mutanen 700 sun diddiba wurare da yawa a cikin Burkina Faso don su sa kuɗin su su bunƙasa arziki. A wannan ziyarar ne har muka ga kuma sai Jacob Zuma, tsohon shugaban Afrique du Sud, ya sabka Burkina Faso, ya ce ba don komi ba, ya zo ne don ya nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa Ibrahim Traore da ƙasar shi abin da suke ya kamata Afirka ta ɗauki darasi daga wajensu, tunda abu ne suke na sama ma Afirka 'yancin kanta. Ya ce lokaci ne wanda yanzu Afirka ta tashi ta amshe duka wani abu da yake hannun 'yan mulkin mallaka. Jacob Zuma ya ce mutanen da suke mana mulkin mallaka su ganin su duka arzikin da yake cikin Afirka nasu ne, ba na ɗan Afirka ba ne. Jacob Zuma ya ce to ya kamata 'yan Afirka su taso su ce musu a'a, ya zamanto arzikin 'yan Afirka, Afirka yake ma aiki. Ya ce duka wani mulkin mallaka ya kamata yanzu ya tsaya, Afirka su farka. Ya ce gaskiya yana jinjina ma ƙoƙarin da Captain Ibrahim Traore yake. Har yayi maganan juyin mulki. Ya ce akwai wasu ƙungiyoyi a Afirka, mun san da suwa yake, sai da yawo da Union African. Ya ce wai sai su riƙa cewa an yi juyin mulki a irin wa'annan ƙasashen na Sahel. Ya ce wannan ba juyin mulki ba ne. Wannan daga bakin Jacob Zuma, tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, Afrique du Sud. Ya ce wannan ba juyin mulki ba ne aka yi a Sahel. Wannan ya ce mutane ne suka zo, sojawa suka ɗauki mulki don su gyara ƙasashensu. Jacob Zuma ya ce juyin mulki na gaske shine da lokacin da Turawa za su zaɓi wani su ɗora shi a bisa mulki don kawai ya riƙa gyara musu kwashewan abunsu da komi da komi. Wannan babban magana ce mai muhimmanci a ce ta hito daga tsohon shugaban ƙasa, kuma wata ƙasa, ƙasar South Africa, wanda an san da cewa ƙasa ce ta farko a cikin ci gaba da yau a Afirka, kuma wanda ya shugabance ta gashi nan shi da kanshi yake jinjina ma tafiyan Ibrahim Traore, yake jinjina ma tafiyan IS. Allah ya ƙara kama mana, Allah ya ƙara ɗaga wayannan ƙasashen mu, kuma ya kare mana shugabannin mu don su tabbatar da gyara ƙasashen mu. Cikin zancen gyara ƙasa, idan mun tahi ƙasar Mali kafin mu dawo ziyaran Prime Minister Ali Lamine Zeine ga ƙasar Qatar. Mali sun je sun buɗe wurin tono mine kenan, wurin tono lithium na biyu. Cikin wasu 'yan watanni da suka wuce kawai, ba a yi ko shekara guda ba, suka buɗe mine na farko. Yanzu gashi nan General d'Armée Assimi Goita sun tayi sun buɗe inda za a fara aiki mine na biyu nan. Wannan ana zancen za a sama ma mutane ɗaruruwa aiki a wannan wurin, sannan kuma kuɗi na arziki da za su samu, ana zancen sa hannun jari ne wanda zai kawo ma Mali kusan miliyar 250 na sefa. Abu ne wanda daga bakin shi shi kanshi General Assimi Goita ya ce sun yi niyya ne wanda za su sa Mali ta zamanto cikin manyan ƙasashe wanda suke bunƙasa arziki, wanda suke haƙo lithium. Lithium a cikin duka duniya cikin 'yan ƙasashe ne kaɗan wanda suke da shi. A Afirka kuma ƙasa bata huce biyu ko uku ba wanda suke hiddo lithium. Ga shi Mali ta zama tsaka cikin ƙasashen da suke hiddo lithium wanda zai kama musu don su bunƙasa arziki. Lithium abu ne wanda babu batirin a duniya wanda ba shi da lithium. Lithium ana yin kwanoni da shi, kwanoni na ceramic kenan da kuke gani, ana yin abubuwa na gyaran gida. Lithium har ana yin shi bisa magungunan likita. Ma'adini ne mai matuƙar muhimmanci wanda in Mali sun kama sun bunƙasa sosai za a yi arziki. Anan sai mu gane wani abu. Lokacin 'yan siyasa yawanci in ƙasashenmu sun sa wata yarjejeniya ta arziki ko ma'adani ko ma menene, ba a bayyana ma 'yan ƙasa yaya ne ake tafiya da abun, ba a bayyana ma 'yan ƙasa amfanin abun, ba a bayyana ma 'yan ƙasa kuɗin da za a samu a wannan abun, sai kaga komai ana cikin duhu. Amma yanzu ku diba fa, lithium kin nan da aka haƙo da har ma zancen zinariya da ake yi a Mali da Burkina Faso, duk yarjejeniyar da suka sa hannu.
Sai sun hito dalla-dalla sun faɗi, sun ce yanzu ga mutanen da aka sa hannu da su, ga kashin ƙasashe, kuma ga kashin su kansu wanda suka zo a coopération, su nuna ma 'yan ƙasa duka dalla-dalla. A Nijar, in kuna tuni zancen uranium har shekara 60 da ta ƙare na uranium, mutum nawa ya san tabbacin nawa muke samu a uranium? Akwai wasu shugabannin ƙasa guda ya zo ya ce laka ma ta yi shi amfani, Faransa tana saya ne don ta taimaka mana tunda bashi da wani valeur. Wani kuma ya zo ya ce albasan da ake hiddawa a Niger wai ta yi uranium kawo mana amfani. Gashi nan muna ga bambanci na transparency na tafiya. Daga labari namu na Niger, Zone de Défense numéro 2, sojawanmu na Agadez sun yi sabon commandant, ana kiran shi Colonel Sumaila Tahiru. Colonel Sumaila Tahiru ya yi karatu a wurare daban-daban, ya yi a Niger da farko, kuma ya yi licence kin shi a University Abdou Moumouni. Mutum ne yanzu gashi nan an sa shi ya zamanto jagoran sojawa duka na region kin Agadez, wanda shi da kanshi ne chef d'état major kin Armée de Terre, General Mamman Sani Chiyo, da tare da halartar governor na Agadez suka halarci wannan bada wannan canzawan da aka yi kuma da ya fara aikin shi. Sannan mun gani har da bayan ziyaran suka je su da kansu, Governor Agadez da shi General Mamman Sani Chiyo, suka kai ma sarkin Adar ziyara. Muke fatan insha Allah ƙarin tsaro da ƙarin zama lafiya a region kin Agadez insha Allah. Mun gani Prime Minister namu Ali Lamine Zeine ya hita ziyara zuwa ƙasar Qatar, inda zai halarci wani taro na duniya da ake yin shi na bunƙasa arziki. Prime Minister da sunan shi Prime Minister, kuma shine minista namu na kasuwanci, kuma shine minista namu na kuɗi. Sannan kuma ya tayi da babbar tawaga tare da minister na hydraulic da minister na harkokin waje da chef de cabinet kin ofishin shugaban ƙasa da babbar tawaga. Insha Allah muna fatan za su yi representing Niger kamar yadda ya kamata, kuma in son samu su dawo mana da yarjejeniya masu kyau wanda su za su bunƙasa mana arzikinmu na ƙasa. Kafin ya tahi amma ƙasar Qatar, Prime Minister ya zamna da manyan ma'aikata na banki guda uku. BAD, Banque Africaine de Développement, da Vice President kin shi kenan ya zauna Prime Minister, sannan kuma ya zamna da representant kin Banque Mondiale a cikin Niger, sannan kuma da BOAD. Zancen BOAD da suka zamna, idan kuna tune, kuɗin da Niger ta amsa don a bunƙasa karatu, a bunƙasa lafiya da a bunƙasa kuma aikin OHADA da take yi na noma da kiwo, cikin shi ne suka zamna da su sauran bankunan suka tantamna abubuwan da suka yarjejeniya ne kuma za su kama don a bunƙasa arziki a cikin Niger. A ƙarshe, nasara da sojawan Mali suka yi bisa kan ta'adda a yanki da suke kiran shi Bugumi. Wajejen nan sun bibiyi 'yan ta'adda wanda suke neman su riƙa tare motoci masu kawo mai a cikin Mali, sun samu sun yi musu hari ta sama ta jirage da drone kenan, sannan kuma daga ƙasa sun tarwatse su. A labarin da ya hito daga tashar RTM suka ce sojawan Mali sun tashi da 'yan ta'adda fiye da 10, sannan sun tashi da kayayyakin su da yawa da suka kakkama, da motunansu da walkie-talkie su da bindigogi su da sauransu. Wannan cikin ƙoƙari ne da Mali take sosai na tabbatar da cewa za su kawo tsaro a Mali, kuma ƙoƙari ne na duka sojawanmu na AES na cewa yanzu tsaronmu mu ne muke tsare kanmu, mu ne muke kare kanmu.